Akwai wasu ladubba wanda ake so wanda yake aikata wannan ibada ya zama cewa ya masaltu da waɗannan laduba, domin addinin Musulunci addini ne wanda yake kula da ladubban mutane da irin yadda mutane suke ma'amalolinsu. To imma da mai ibada azumi ana so ya kula da wasu laduba za su tabbatar da cewa lalle yana yin wannan azumin. Ana so cewa kowa da kowa ya shaida cewa lalle lokaci ya sauya, abubuwa sun canja, yanzu ladubban azumi ake so a gani a kan hanya. Yana daga cikin irin wannan laduba, Izzuddin bin Abdussalam, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya kawo su a cikin malaman zamani, Allah ya ƙara masu lafiya, Fauzan shi ma ya kawo. Suka ce yana daga ciki shine ya zama na cewa mutane su yi haƙuri da yunwa da ƙishirwar da suke ciki, su daina yawan fusata, su daina yawan maganganu marasa kyau, su ringa haƙuri da juna. A ko'ina aka haɗu a ringa yin yafiya. Kada ɗan abu kaɗan ya faru a hanya suka ga mutane kowa fushinsa da yunwarsa ta zo a kan bakinsa, sai ka ringa jin maganganu marasa daɗi da zagi mara daɗi da maganganu masu nauyi akan hanya, wanda idan ka ga abin da ya faru, in ka tsaya kai bincike, sai ka ga ɗan ƙanƙanin abu ne, amma tunda kowa yana cikin wani hali na yunwa, saboda haka a fusace ke, ɗan kaɗan sai ya fusata shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce azumi garkuwa ne. Ya ce saboda haka duk lokacin da ɗaya daga cikin ku yake yin azumi, kada ya ringa maganganu marasa kyau, sannan kuma kada a same shi yana yin wauta ko kuma yana yin wasu abubuwa wanda ba su cancanta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa in imru'un shatamahu, ya ce idan mutum ma ya zage shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ya ce inni sa'imun, ni azumi nake yi. Kaga ko da irin wannan abin ta faru a hanya, to kada ka kula mutum, ya haƙuri, ce ne masa ni azumi nake yi, shikenan ka tuna masa da cewa shi ma ya tuna cewa shi ma azumi yake. Ga Malam Kumur yana a Sudan, duk irin abin da ya faru, duk irin matsalar da ta faru a cikin watan Ramadan, duk yadda mutum ya kai da taurin kai, su ba su miya fafaɗa ba. Ko wani a kasuwa ka ji kana son wani abu ko sauƙi kake nema, in ka ce a duniya Ramadan, shikenan an gama da wannan magana. Duk halin da ake ciki, duk irin faɗin da ake ciki, daga kace da mutum a duniya Ramadan, shikenan. Daidai da irin wannan faɗin cewa inni sa'imun, ni azumi nake yi. Sannan yana daga cikin ladubba na biyu akan titunanmu da hanyoyinmu, idan mun samu wannan, sannan mu tsarkake bakinmu. Kada bakinmu kullum ya ringa faɗawa yana taɓa mutane, yana zagin su, yana taɓa su, yana yi da su, yana yin abubuwan da ba su dace ba. Wannan cinye azumi suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Dukkan mutumin da bai bar faɗin ƙarya ba, bai bai aiki da ƙaryar ba, bai bar yin wauta ba a cikin al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah baya buƙatar ma ya bar cin abinci ko ya bar shan abin sha. Kaga har abin da zai kai Allah ya ce baya buƙatar yawanka da ƙishirwarka saboda irin maganganu marasa shasashen zance da maganganu marasa kyau. Ya dace mu kula da wannan, ya zama da cewa mun gyara azumin mu. Sannan yana daga cikin wato abin da ladubban azumi a wannan lokacin, a irin wannan zamanin, shine mutum wato ya karanta ma'amala da social media. In zai yi amfani da ita, sai abin da zai amfani da shi wajen ɓangaren kallon karatuttukan malamai da sauransu, domin abin da yake cikinta mafi yawanci albatil ne, abubuwa ne waɗanda suke ba su da kyau. Ko da mai kyan za ka ga ana cakuɗa shi da mara kyau. Allah yana cewa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. A cikin wata ayar daban ya ce innakum idan mithluhum. Saboda haka idan kasancewa a cikin irin waɗannan abubuwan duk Abubuwa ne marasa kyau ake kawowa. To ya dace mai azumi ya nesanta kansa da irin wannan. Alal akal idan ba zai iya bari ba gaba ɗaya, ya karanta, ya karanta saboda imaninsa ya ɗagu. Amma ba za ka haɗa imani kana neman imanin ka ya sama ba da kuma riƙe waya ka riƙe ta awa 10 tana hannunka, wallahi ba za su haɗu ba. Ko dai imanin ka ya taɓu, ko kuma wato azumin ya ƙare ya zama cewa baka da wani abu a cikinsa, ko kuma ka bashi. Saboda haka ya dace mutum ya karanta. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Imam Ahmad ya fitar da hadisi wanda yake hadisi ne hasan, cewa wata mata guda biyu sun yi azumi sun galabaita sosai da kishirwa da yunwa, har sai da aka kai su aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin halin da suke ciki. Wataƙila a saman musu wani abu ce ko su ma je su sha ruwa ma. Manzon Allah ce a kawo su. Da aka kawo su sai manzon Allah sallama ce a kawo musu ƙwarya. Da aka kawo musu ƙwarya sai manzon Allah ce ta su yi ta aman abin da suka ci. Suka yi ta kakaro amai, wasu daga cikin suka ringa fitar da mugunya da kuma jini da sauransu. A ciki hauta da aka ta fitar da wata tsoka a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sun yi azumi akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta, amma kuma sun karya azuminsu da abin da Allah ya haramta. Ai ka ci abinci halalin ne, saboda wata Ramadan ne aka ce kar ka ci da rana ko? To sun yi azumi akan abin da Allah ya halatta, amma kuma sun karya azumin da abin da Allah ya haramta. Yace to ba su da wani abu, zauna suka yi suna ta yin abin da maganganun mutane. Saboda haka shi yasa wannan abin ya faru. Saboda haka social media ɗin nan a takaita ta, a ringa ragewa alal akalli idan ba za a rabu da ita gaba ɗaya ba. Sannan yana daga cikin laduba na azumi, wato yin buɗe baki da wuri. Ana so da an ce Allahu akbar mutum ya buɗe baki. Yana daga cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kada mutum ya ɗau lokaci tukunna, ko ya irin yan wasu daga ciki abin da shi'a suke sai an kai tsakiyar dare ko menene ɗin dare tukunna. A'a, ana cewa Allahu akbar, rana ta faɗi ka sha ruwa. Sannan a jinkirta sahur shi ma ba a yi tsakiyar dare ba, a'a a yi shi kusa da lokacin asuba. Sahabbai suke cewa manzo Allah sallama lokacin sahur ɗinsa yana kaiwa tsakaninsa da tada sallah kamar ka karanta aya 50. Saboda haka ya dace mu ringa duba wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa al'umma ta ba za ta bishe ba tana cikin alkhairi mutukar suna jinkirta sahur sannan kuma suna gaggauta buɗe baki. Yana daga cikin laduba wato na azumi shine idan za a yi buɗe baki a samu dabino a buɗe baki da shi. Ana son haka. Idan mutum bai samu wannan ba to ya samu ruwa. Wannan ruwa ba mai ɗan kala-kala ba, an gane ko? A'a, idan baka samu dabino ba to sa ruwa tukunna, an gane. Sannan kuma bayan haka ka ɗan samu wani abu ka ci. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake so na ladabai na azumi shine idan za ka sha ruwa, idan kana da ikon ka haɗa tare da wasu haka su sha ruwa tare da kai, ka yi, domin abu ne wanda yake yakan ƙara zumunci, sannan kuma yakan kawo mai azumi lada. Domin duk mutumin da yake so ladansa ya yawaita a azumi, to ya ci gaba da ciyarwa da yawa, yana ba mutane abinci, domin sai ka sami irin ladan ka sau da yawa. Da dai za mu yi magana insha Allah subhanahu wataala gaba ɗaya akan ciyarwa nan gaba. Amma dai mutum zaka samu wani sai ya azumi guda ɗaya, wani sai ya azumi guda 100. Domin duk wanda ya ba wa mutumin da ya buɗe baki abinci, to yana da irin ladan mai azumi ba tare da an rage wani abu ba. Saboda in ka ba mutum 100 abinci sun yi buɗe baki da shi, to kaga kana da ladan mai azumi 101 kenan, ga naka ga kuma na wanda ka bayar. Yana daga cikin ladaban da ake so a ƙara. Kuma sannan abubuwa dai na azumi ya zama cewa dukkan wani abu cewa da zamantakewarmu da hanyoyinmu su tabbatar da cewa lalle muna yin azumi, domin su ma masu shaida ne a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da azumi wanda ke daidai.
Nasiha wa masu buga knockout ana sallah.
To sannan sai mala yake cewa kuma yana daga cikin abin da ya dace mu kauce shine iyaye su kula abin da yara suke yi. Ana sallah suna buga knock out, ana sallah suna firgita mutane. Rannan wata mata take faɗa min ita tsorata ta yi saboda mai ƙarfi aka buga ta da ta wani abu ne wallahi. So kaga irin wannan ga girma ga kaza, idan aka yi rashin sa'a ta tashi a guje wani abu ya faɗa sai ta faɗi.
Sai kuma ana cewa an ji ciwo ko an karye ko an yi kaza. Saboda haka ya dace iyaye su dace su riƙe hannun 'ya'yansu, su yi ƙoƙari su ga me suke yi. Sannan kamata a irin wannan lokacin ma su kula da su su zo masallaci. Kai baka riko ɗanka ka zo masallaci sai zo masallaci ba, kuma ka bar shi dan sakarci yana can yana ta buga ban, ai bai dace ba. Sadaka ya dace cewa iyayenmu kula da yaranmu, ina suke zuwa, me suke yi a irin wannan lokacin. Kuma su ma yaran ya dace su gaza da cewa lokaci ne na ibada. Tunda lokaci ne na ibada, idan kai baka je kayi ba, to bar wanda zai yi yayi, wataƙila ya ma addu'a lokacin da yake yi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadan mu, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya yanta mu a cikin wanda yake yantawa daga wuta. Dukkan wani alkhairi da yake cikin wannan watan Allah ka sada mu da shi. Allah dukkan wani sharri a nan na yanzu ko a nan gaba Allah ka tsire muka yayi mana shi. Allah ka inganta rayuwar mu, Allah ka rubuta mana nagarta. Allah Ubangiji madaukakin sarki ka yaye mana kunci da muke da ciki, Allah ka yaye mu mutane kunci da ruwa da suke ciki. Sallallahu wa sallam wa alihi wa barak ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na.